Tun daga wajen kafa ta za ku gane cewa an kafa ta ne domin a biya, a ba wasu ladan aikin kamar goyon bayan sojoji da suka yi a baya. Saboda babu wanda aka zaɓa a cikinsu, 90% na wanda aka kafa daga fada shugaban ƙasa, daga ministori, daga jihar kantomomi aka ba su wannan lasin su zauna. Kenan wakilan kansu da kansu ne, ba wakilan al'umma ba, wakilan talakawa ba ne. Kenan wannan haramtacciyar majalisa ce inda gwamnati take haramtacciya. Hanyoyin da aka bi sun saba ka'idodi, sun saba al'adar siyasar Nijar na kafa su, saboda ba za a zo a ce ba za a kafa majalisa domin ceton ƙasa daga cikin halin kunci da ta shiga, a ɗauko mutane jeka na yi a saka su 'yan amsin shata. Ita ce ake ta majalisar mu ci mu sha ruwa ko kuma ci mu ci. Kenan duka kawai lada ne ake ba su. Ministan cikin gida kan shi kowa ya gani inda ministan cikin gida yake ƙoƙarin daƙule duk wata adawa ga gwamnatin soja, duk da ta gaza. Kenan ya za a yi a ce kuma majalisa guda mai incin kanta za a ce an sa ta ƙarƙashin ministan cikin gida?